أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillahi, yau mun zo muku da hayaƙi wanda yake wannan hayaƙi ne na dafa'i kuma ibɗali ne, iska ko kuma jifa, duk wani ƙulle-ƙulle da wani surkulle. To insha Allah in dai mutum ya riƙe wannan hayaƙi zai samu waraka insha Allahu ta'ala. A yadda ake hayaƙin, ana samun ganyen tumfafiya mata yassara. Babu adadi, kawai ka ɗibo da yawa. Idan ka ɗibo da yawa sai ka zo ka samu kowanne ka rubuta masa Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Yauwa, idan an gama, idan rubutun ya bushe sai a jajjaga shi. Ba in ganyen ya bushe ba, in rubutun ya bushe a jikin ganyen to sai a jajjaga ganyen. Bayan an jajjaga shi shikenan sai a je a shanya shi. Yauwa, in an shanya shi in ya bushe shikenan sai a dake shi ya zama gari. Wannan garin sai a samo kitsen baƙin maciji. Kitsen baƙin maciji in aka same shi sai a gauraye da ainihin wannan garin, sannan kuma sai a samu a zuba masa kafur. Kafur ɗin a samu mai kyau ko a samu baƙi mai zaƙi. Yauwa, to sai a zuba masa a ciki sai a haɗa a gauraye. Yauwa, in aka gauraye sai a ƙara daka shi in bai daku sosai ba. In kuma ya daku shikenan sai a dake shi wannan kafur ɗin a haɗe su gaba ɗaya ya zama sun zama hayaƙi. Yauwa, to shikenan hayaƙi ya haɗu. Kullum mutum zai yi hayaƙi da shi da safe da yamma ko da daddare. Insha Allahu duk wani ƙulle-ƙulle da wani makirce-makirce da yake jikin mutum, insha Allahu in dai ya riƙe wannan to zai rabu da su. Kuma za a samu lafiya da kuma samun kwanciyar hankali insha Allahu ta'ala. Yauwa, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. To masha Allah.